Billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da saurare, barkanmu da sake saduwa a wani shirin namu na tattalin arziki da kasuwanci a musulunci. Shiri wanda yake zuwa muku ta wannan kafa mai albarka ta Sunna TV. Yau insha Allah za mu ɗora akan bayanin da muka ɗauko a makon da ya gabata dangane da dabaru na neman kuɗi da tara dukiya a mahangar addinin musulunci. Kamar yadda muka ɗauko a makon da ya gabata, muka yi bayani akan bawa musulmi dole ne itikadi cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine mai bayarwa, sannan kuma ya kasance yana da kyakkyawar niyya akan neman kuɗin da kuma yadda zai nema, sannan kuma ya zama cewa ya samu ilimi na shari'a da ilimi na kasuwanci da kuma ilimi na yadda ake gudanar da nau'in kasuwancin da yake so ya shiga. Na huɗu, dole ne ya kasance mai haƙuri a kasuwanci, domin kasuwanci ɗaya daga cikin mu'amaloli ne da suke buƙatar jajircewa da ɗaukar lokaci wajen gudanar da su. Don haka a matsayinka na wanda yake gudanar da kasuwanci, dole ka zama kana da haƙuri a kasuwa, domin wataran za ka ga daidai, wataran za ka ga ba daidai ba, musamman kuma a lokacin da ake farawa. A lokacin da kake fara kasuwanci sai ka yi haƙuri, domin kaya ne za ka fara siyarwa, kana neman waɗanda za su siya. Kafin a san ka, a san kana siyarwa, dole sai ka yi haƙuri. Bayan haka, ko an san kana siyarwa, an zo za a siya a wajenka, to fa kana da buƙatar ka fahimci halayyar masu siya. Dole kana da buƙatar haƙuri a nan, domin a cikin waɗanda suke zuwa siyan kayanka akwai wanda za su siya da niyyar su biya, ba za su samu damar biyan ka ba. Akwai waɗanda tun farko dama da suka zo kan tawaye za su maka, za su zo su ɗauka ne ba da niyyar su biya ba, wanda duka wannan haƙuri ne da yau da gobe za ta sa ka gano su har ka samu ka miƙe. Don haka haƙuri yana da matuƙar muhimmanci a harkar kasuwanci, kamar yake da yadda yake da muhimmanci a sauran ɓangarori na rayuwar duniya da kuma rayuwa ta neman lahira. Na biyar, yana daga cikin dabarun da za su taimaka wajen samun nasara a harkar neman kuɗi shine ya kasance kana da ƙoƙarin bayarwa daga ɗan kaɗan ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, wanda wannan sirri ne mai matuƙar muhimmanci wajen samun ci gaba a rayuwa da samun bunƙasar duk wani abu da ka sanya a gaba. Domin infaƙi, ciyar da dukiya fi sabilillahi, yin sadaka, yin kyauta, sada zumunci da dukiya, yin waƙafi, in ta isa zakka dukiyar fitar da zakka, wannan ba ƙaramin sinadari ba ne na samun nasara a rayuwa gaba ɗaya, musamman kuma a harkar kasuwanci. Ya zama cewa kana da tsari na yadda duk abin da ya shigo maka na riba ka same shi, to akwai abin da za ka ware don neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan abin da ka samu, domin infaƙi ƙara yauƙaƙa dukiya yake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma na ƙasa malum min sadaka, babu wata dukiya da take raguwa don ana yin sadaka a cikinta, sai dai ta ƙara bunƙasa, tana ƙara yauƙaƙa. Wanda wannan a aikace duk wanda yake da ɗabi'ar ciyar da dukiya fi sabilillahi, duk wanda yake da ɗabi'ar yin ihsani da taimakawa mutane ta hanyar dukiyar da Allah ya bashi, zai faɗa maka wani misali ɗaya ko biyu yadda ya ga tagomashi Allah ya bashi buɗi sakamakon Wannan taimakon da yake yi. Zan buga misali a nan. Na sha gwada irin waɗannan abubuwan kuma ina ganin sa a fili a aikace. Akwai lokacin da wata ya yi nisa, a matsayina na malamin makaranta, abin da ya rage akawun ɗina babu yawa. Wani bawan Allah ya kira ni, irin masu turo akawun ɗin nan, kuma bai saba turowa sosai ba. Sai na ji nauyin na ce masa babu, ɗan abin da ya rage ɗin a haka sai na tsakura na tura masa. Wallahi ƙasa da awa ɗaya sai da Allah ya kawo min hanyar da na samu linkin wannan abun guda 10. Misali, idan 10,000 na tura masa, to ƙasa da awa ɗaya sai da Allah ya kawo hanyar da na samu ₦100,000 bayan na bashi wannan 10,000. Haka akwai wani lokacin da ina tura tallafi ko taimako ta akawun ɗin Jaiz Bank, kuma wani kuɗin yana shigowa ninki uku wanda ba na tsammaninsa ta akawun ɗin Taj Bank. Wanda wannan kowanne a ɗaiɗaikunmu, duk wanda yake da ɗabi'ar infaƙi, yake bayarwa, yake ciyar da dukiyarsa fi sabilillahi, ko taimako ko sadaka ko tallafi ko bawa 'yan uwa da makusanta ko tallafawa marayu, wannan nau'ikan ayyukan alkhairi ne da duk wanda yake yin sa wallahi zai ga bunƙasa, zai ga tagomashi, zai ga ci gaba a harkar kasuwancinsa. Misali, ka iya amfanuwa da wasu concept ɗin kuɗaɗen da ake cire maka na haraji daga cikin dukiyar da kake da ita. Ka yi amfani da wannan concept ɗin wajen sanya wa kanka wani haraji na neman lahira, na neman kyautata alaƙarka da mahaliccinka Allah Subhanahu wa ta'ala. Misali, idan kai ɗan kasuwa ne wanda yake gudanar da kasuwancinsa ƙarƙashin wani kamfani wanda yake da rijista, to ka sani akwai abin da ya wajaba ka cire na dukkanin abin da ka samu na riba a wannan kamfanin naka, ana ce mishi companies income tax. Baya ga haka, idan riba ce ta shigo maka a wani abu da ka gudanar na musamman ko ka siyar da wani abu ka samu wata riba, to akwai capital gains tax wanda shi ma za ka cire aƙalla kashi 1/10 ko 10% na abin da ka samu gaba ɗaya na riba kenan. Hakanan in a ɗakaran kanka kake gudanar da kasuwanci ko kai ma'aikaci ne, ka sani ba akwai VAT da ake cire maka na, sorry, akwai tax da ake cire maka na PAYE, pay as you earn, ko kuma na self assessment ga wanda yake ba aikin gwamnati yake ba, zai biya personal income tax, PIT. Wannan ya danganta da abin da kake samu, amma kusan yana kaiwa shi ma kusan kashi 9 ko kashi 10 cikin 100 na abin da ka samu. Ga tsarin VAT na yau da gobe da kake biyan kuɗaɗe waɗanda kake sa, waɗanda ka siyi wani abu don ka yi amfani da shi, tun da consumption tax ne, ko mai ka sha a gidan mai, ko katin waya ka siya, ko data ka siya, ko ruwan roba ka siya, ko hotel ka sauka ka kwana, ko jirgin sama ka shiga, duk abin da ka biya kai amfani da shi, ka sani cewa in dai gwamnati tana da damar karɓa, za ta karɓi value added tax wanda yake ya kai kashi 7.5 cikin 100. To kai me zai sa ba za ka sanya wa kanka value added tax lahira ba, ta yadda idan gwamnati ta karɓi 7.5%, kai me zai sa ba za ka sa 2.5% na duk abin da ka kashe ba don neman yardar Allah da neman tsira a wannan rayuwar da kuma rayuwar da za ta zo bayanta? Me zai sa ba za ka sanya wa kanka personal income tax na 10% ba na dukkanin abin da ya shigo maka? Ko kuma me zai sa ba za ka sanya wa kanka capital gains tax ba, ko da na 5% ne, tunda gwamnati za ta karɓi 10%, to kai ba za ka iya tanadar wa kanka 5% na wannan abun ba don neman yardar Allah da samun rayuwa mai kyau a nan duniya da samun bunƙasar kasuwancin da kake gudanarwa? Wannan zai taimaka maka matuƙa wajen Gina rayuwa mai kyau da kuma samun yauƙaƙa da haɓakar abin da kake gudanarwa na kasuwanci. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya infaƙi da ciyar da dukiya fi sabilillahi a matsayin ɗaya daga cikin hanyoyi na samun lada mai yawa da kuma samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a wurare da yawa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da a yi infaƙi, a ciyar da dukiya domin neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Wani wajen ya yi umarni da a yi haka: ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamu al-khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fi. A wani wajen ya ce: ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna hum adh-dhalimuna. A wani wajen Allah subhanahu wata'ala ya buga misalin yadda dukiya take haɓaka sakamakon yadda ake infaƙi daga cikinta. Ya ce: mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah subhanahu wata'ala ya buga misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillahi, ko da sadaka, ko da zakka, ko da tallafi, ko da zumunci, ko da kyauta, ko da zakka, ko da sauran dangogi na infaki. Ya buga misalin cewa kamar wata ƙwaya ce guda ɗaya da aka shuka ta, da ta tashi fitowa ta fitar da zangarniya bakwai, kowace zangarniya ɗaya kuma ta cire ‘ya'ya guda 100, misali ne a cikinta, wanda wannan zai baka kusan 700. To kamar haka ne Allah subhanahu wa ta'ala yake riɓanya ladan waɗanda suka yi infaki fi sabilillahi. A wani wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya yabi masu ciyar da dukiyarsu fi sabilillahi, ya kuma zargi waɗanda suke yin ruwa. Shi yasa za mu ga a wajen ambatan siffofin bayin Allah na ƙwarai, da wahala ka ji a cikin ambatan siffofinsu ba a ambace su da siffar infaƙi ba. Misali, idan muka ɗau Suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina. Su wane ne al muttaquna? Su ne alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. A cikin siffofinsu akwai ciyar da dukiyarsu fi sabilillahi. Haka Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan sura, wuraren da yayi bayanin albirru, ya ce: laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina. Sai ya ce wa atal mala. Bayan waɗannan rukunan imani, sai kuma wanda ya ba da dukiyarsa fi sabilillahi ala hubbihi, ya bayar ga dhawil qurba wal yatama wal masakini wa ibn sabili wa fasailina wa fir riqabi, har ya zuwa ƙarshen aya. Wannan shi ma siffa ce ta mutanen kirki wanda dole sai da me? Sai da infaki. Hakanan cikin Suratu Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala da ya ambaci almuttaquna, bayan ya yi umarni da a yi gaggawa zuwa neman samun gafarar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma samun aljannarsa, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqina. Wannan an tanada su gaba ɗaya ga almuttaquna. Su wane ne almuttaquna? Siffofinsu Allah zai bayyana maka. Siffarsu ta farko da ya ambata su ne alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Daga cikin siffofinsu su ne ta farko, su ne masu infaki, alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, a lokacin farin ciki da kuma lokacin da ake hali na rashin jin daɗi, wanda wannan siffa ce ta ibadur Rahman, ta almuttaqun da Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta su da su. Hakanan a cikin Suratul Anfal, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ambaci mu'minai da siffofinsu, ya ce kuma waɗannan masu ne musulmai na haƙiƙa, ula'ika humul mu'minuna haqqa, Waɗannan su ne musulmai na haƙiƙa. In kana neman su, ga sunan. Menene siffan su? Su ne ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, sai ce wa ala rabbihim yatawakkaluna, ce to alladhina yuqimuna salata, sai ce wa mimma razaqnahum yunfiquna. Bayan tsayar da sallah sai da infaki da ciyar da dukiya fi sabilillahi. Hakanan a cikin suratul Ra'd Allah subhanahu wata'ala ya lissafo mutanen kirki da abubuwan da suke aikatawa. Walladina yasluna ma amara Allahu bihi an yusala, masu sadar da zumunci, wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisabi, suna jin tsoron Allah subhanahu wata'ala kuma suna tsoron mummunan sakamako ranar tashin alkiyama. Sai ya ci gaba da bayanin sifofin su ne walladina sabaru tiga a waje rabbihim, wanda suka yi haƙuri dan neman falalar ubangijinsu, wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum, walladina sabaru ibtiga'a wajhi rabbihim wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Daga cikin siffofinsu su ne waɗanda suka yi haƙuri sannan kuma suka yi infaƙi daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya basu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ula'ika lahum uqubadda, waɗannan su ne waɗanda suke da kyakkyawar makoma. Allah ka azurta mu da ita. Hakanan a wurare da dama, hakanan a suratul Furqan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin siffofi na ibadur Rahman, wanda alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Daga cikin siffofinsu da ya ambata akwai siffar infaki, su ne walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin yadda infaƙin nasu ma yake, wadda wannan ƙa'ida ce mai muhimmanci wajen yin infaki, ko a karan kanka ko ga iyalanka ko kuma domin neman dacen duniya da lahira. Ba a so ka yi israfi, ba a so ka yi kuma ruwa. Israfi shine ya zama kayan almubazzaranci, ruwa shine ka taƙaice kada ka bayar, kamar da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a can cikin suratul Isra: wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutuha kullal basti. Kada ka sanya hannunka ka damƙe shi da wuyanka, ma'ana ka zama irin abin da ake faɗa a Hausa cewa ana kinaya da mutumin da yake da rowa, ana ce masa yana da hannun 'yan dambe, ma'ana hannunsa a dunkule yake, ko hannun jarirai. To a Larabci ana cewa mutum ya damƙe hannunsa a wuyansa. Sannan kuma kada ka saki haka hannunka iya buɗewa yadda komai ya zo kawai bayar da shi za ka yi. Ya ake so ka yi shi ne wa kana su ne walladina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Waɗannan guda biyu munanan ayyuka ne, da almubazzaranci da rowa. Allah subhanahu wa ta'ala ya zargi, ya yi hani akan almubazzaranci, ya ce wala tubaddir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Dan haka kada ku yi almubazzaranci. To haka kuma a ɗaya ɓangaren kada ka zama mai ruwa, domin ita ma ruwar ba kayan arziki ba ce. Allah subhanahu wata'ala ya zargi masu yin ruwa: ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. To menene amfanin yin rowar da zaka yi? Yace kuma a wani wajen masu rowan nan kada su ɗauka fa wata dabara suke yi wa kansu. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah walillahi mirathu samawati wal ardi wallahu bima ta'maluna khabir. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya zargi masu yin ruwa. Don haka abin da ake so a wajen infaki na iba shine kai irin na ibadur Rahman, lam yusrifu wa lam yaqturu, babu almubazzaranci, babu ruwa, wa kana baina dalika qawama. A tsakankanin haka suke, sai kai striking balance ko kai striking equilibrium tsakanin ruwa da kuma almubazzaranci. In kai haka yanzu ka sami abin da ake buƙata na kasancewar infaki irin na ibadur rahmanu da Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe su a cikin suratul Furqan.
Hakanan a wasu wuraren Allah subhanahu wata'ala yana siffanta bayan Allah na ƙware, ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Sai ya ce to wa fi amwalihim, a cikin dukiyoyinsu, haqqul lisa'ili wal mahrum. Waɗannan ayoyi ne da idan muka ce za mu ta lissafo su, suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani, wanda suke nuna muhimmancin infaki da kuma falalar da yake da shi da tagomashin da yake bawa mai yi a nan duniya, yadda zai samu dafa'i kuma ya samu jalabi. Domin daga cikin fa'idar infaki ba wai za ka samu buɗi ba ne kaɗai, a'a, zai kare maka fitintunu da yawa da za su iya fuskanto ka a cikin rayuwar da kake. Duk abin da kake yi a rayuwarka, abu biyu kake nema, da dafa'i da jalabi. Kana neman dafa'i, kariya daga abin da ka samu na alkhairi, da kuma jalabi shine jawo abin da baka riga ka same shi ba. To ƙa'ida kuwa a shari'a, haka nan ƙa'ida a dukkanin wajen masu hankali, idan aka ce ga cutarwa ta doso ka, ga kuma amfani ya doso ka, duk mai hankali zai gaya maka cewa cutarwar zai kare ya bar amfanin ya wuce. Na taɓa jin irin wannan misalin a wajen babban malaminmu a Sheikh Ahmad Bamba, Allah ya ji kansa da rahama. Ya buga misalin dafa'i da jalabi. Ya ce misali, kana tsaye a lokaci ɗaya, sai aka yi jefo maka abubuwa guda biyu. Ɗaya wani ƙaton dunguren dutse ne aka seto shi ya taho goshinka direct kai tsaye. Ɗaya kuma apple ne wanda yake nunanne mai zaƙi aka jefo maka. Hannunka guda ɗaya ana so ka riƙe ɗaya, ka zaɓi guda ɗaya. Shin za ka cafe apple ɗin nan ne don ka samu ka sha zaƙi, ko da kuwa dungurin dutse ya fasa maka goshi, ko kuma za ka rabu da apple ɗin ya wuce ko ya faɗi ba sai ka sha zaƙi ba, amma dai ka samu ka tare wannan dutsen kada ya fasa maka goshi? Duk mai hankali zai gaya maka cewa lallai dutsen zai tare, dutsen zai kawar kada ya fasa masa goshi, ya haƙura da apple ɗin da ya doso shi. To wannan ita ce ƙa'idar jalbul dar'ul mafsada muqaddamun ala jalbil maslaha. Abin da yake na janyo amfani ne, idan suka ci karo da abin da yake na tare cutarwa ne, to ana gabatar da tare cutarwa akan jawo amfani. To haka kai ma a cikin addu'o'in da zaka gudanar, wani lokacin zaka ɗaga hannu kana roƙon Allah ya baka kaza, kai wataƙila tawassuli da wata sadaka ko wani sada zumunci ko wata kyauta domin Allah subhanahu wata'ala ya karɓa maka. To bayan ka yi wannan, sai Allah subhanahu wata'ala ya san cewa kuma akwai wani bala'i, wata asara, wani tsautsayi da ya doso ka. Shin a baka wannan abin da ka roƙa shi ya fi, ko kuma a tare maka wannan fitinar da ta doso ka? Babu mai hankalin da zai ce a bar fitinar ta zo kuma a kawo masa jawo abin da ya roƙa a bashi, domin idan fitinar ta zo za ta iya rusa abin da kake da shi da kuma wanda za ka samu ɗin. Amma idan Allah ya tare maka shi, sai ya zama ka rasa wanda kake neman ne kaɗai, amma wanda ya doso ka na fitina, Allah subhanahu abin da ya doso ka na fitina wanda zai iya faruwa da kai ko a lafiyarka ko ga iyalanka, Allah subhanahu wata'ala sai ya zama cewa ya tare maka shi. Don haka ko dafa'in ne ko jalabin ne, dukkanin waɗannan, ko tare wata fitina ko janyo maka wani amfani, sadaka da kyauta da sada zumunci da tallafi da zakka suna taka muhimmiyar rawa wajen tare su. Wannan tsarin tabbatacce ne kamar yadda muka gan shi a ayoyi na Alkur'ani masu tarin yawa. To haka nan kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam masu tarin yawa su ma sun yi bayani akan muhimmancin infaki da yadda yake da falala wajen janyo wa mutum jin daɗi na wannan rayuwa da samun tagomashi da bunƙasa a rayuwarsa ta duniya da kuma sama masa kyakkyawar rayuwa a lahira. Misali, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu inda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu Wani wuni da zai rana za ta fito a cikinsa face Ubangiji subhanahu wata'ala ya turo mala'iku guda biyu suna yin addu'a. Ɗaya yana cewa, ya Ubangiji, mai ciyar da dukiyarsa fi sabilillahi, ya Allah ka maida masa da gurbi, wanda yake rowa Allah ka aiko masa da hasara. Wannan tabbataccen hadisi ne kuma abu ne da yake faruwa a fili. Duba da yanayin lokaci, nan za mu dakata insha Allah, sai a shirinmu na gaba za mu ɗora mako mai zuwa in Allah ya kai mu. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ka sami tarayya cikin lada, kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.